Mun shiga gurare da shi daban-daban, wurin maulidai da majalisai faɗin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, dalilin hidimar manzo Allah. Mun yi zaman lafiya da shi, ya kuma riƙe min amana, yakan ɗauki damuwa ta a kan shi fiye da ni kaina.
Allahu
Ma'ana ya damu da damuwa ta fiye da damuwar kansa, ya kuma damu da damuwa ta fiye da ni yadda na damu da damuwar kaina.
Allah.
Alhamdulillah, mun yi zaman lafiya, abubuwa sun faru da yawa. Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa. To alhamdulillah, hamdalar da na yi ta farko shine rayuwa, duk wanda ya ga ɗan uwan shi a cikin yadda muka ga Muhammad Sani, to zai gode wa Allah.
Allahu
Ba don komai ba, na farko ban taɓa ganin mutumin da na gaggawarsa tana kwance yana murmushi mabayyaniya.
La ilaha illallah.
Wato murmushi ne mabayyaniya yake.
Allahu
Alhamdulillah, idansa a buɗe kamar yana kallon wani abin da yake, kuma wanda ya cika a hannunsa ya ce ya cika da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Alhamdulillah, wannan shi ya fara, shi ya sa na yi godiya ga Ubangiji tun farkon kalmar da na fara fitarwa. Kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ta faɗanta saboda mun yi rashin masoyi gaskiya. Mun yi rashin masoyin annabi wanda rayuwar shi ta ƙare da manzo Allah. Wani za a gan shi a tuna siyasa, wani a gan shi a tuna ƙwallo, amma alhamdulillah Malam Muhammad Sani duk wanda ya gan shi sai ya tuna da Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ƙare cikin lamarin annabi, duk abin da ya samu hidimar manzon Allah. Duk da wannan al'amari, lokacin wafatin Maulana Shehu Abubakar Al-Fullati, na kira wayarsa nake cewa ina cikin yanayi, na ce mai ga abin da yake faruwa. Na yi mamakin ganin shi a Jos da wuri.
La ilaha illallah.
Na ce dama kana kusa ne? Sai ce a ai yana, ina gaya mar riga kawai ya sa. Sai na ga tafiyarsa tana, yana tafiya, mun fito gidan shi za mu zo gida na shan ruwa. Sai na ga tafiyar shi ta canza, na tambaye shi me ke faruwa, ya ce min kafar shi tana ciwo. To ashe somu somun wannan ciwon kenan.
Allah.
Yana jin rashin lafiyar amma bata hana shi zuwa wannan al'amari ba.
Allahu akbar. Allah.
Kuma a kwancen da yake, wancan satin mun zo gurin shi, muka zo ba wani abin da yake magana in ba na manzon Allah ba. Alhamdulillah, Malam Yusuf da Dabo almaiki da kai ma mun je lokacin yana asibiti shiga, asibitin shiga. Ka ji irin kalmomin da yake faɗa, wato ya ga hankali na ya tashi ina kuka, yana cewa yi haƙuri ba komai, wannan ba komai, mu fa almajiran Shehu mu kuma soyayyen manzo Allah ne, muna tare da annabi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yace ba komai. Nace me yake ma ciwo? Yace lafiyar shi kalau, ba abin da yake mai ciwo. Sai daga baya na fahimci a ce lallai kuwa lafiyar shi kalau.
La ilaha illallah.
Eh, zuciyar shi ce lafiyar ta kalau, ba abin da yake amar imaninsa. Saboda koyaushe cikin hidimar annabi yake, a wannan kwanciyar da yake, tarbansa na hannunsa, salatin nan da yake ya rayu a kansa ya cika.
La ilaha. Haka yake.
Alhamdulillah, muna hannun manzan Allah. Za mu kuma wajen manzan Allah.
Alhamdulillah, ƙwarai malam magajiya
Muna wajen manzan Allah, za mu kuma wajen manzan Allah. Ina faɗin wannan sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
yana cewa
La ilaha illallah Rasulullah sallallahu shine wannan nishi.
alhamdulillah, mun gode wa Allah. Sani dai mun sani bakar fata ne, amma ban taɓa ganin mutumin da yake wato wani irin yayi fari kuma yayi ja.
Allahu akbar. Ga wasu ke da kuke
Eh, gawarsa kenan, yana wani irin shining gemunsa, fuskarsa ta ƙara zama cycle, ya ciku da cikar kamala.
La ilaha.
Alhamdulillah, an yi ru'uyi da dama daga wayewan garin jiya zuwa wayewan garin yau. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun zauna da Sani ne saboda manzon Allah, kuma ya zauna da mu saboda manzon Allah, ya hidimta mana saboda annabi. Mun gode wa Allah, muna roƙon Allah ya ƙara mai kusanci da abin ƙaunarsa Muhammadu Rasulullah. Allah kuma ya karɓi shahadarsa.
Sallallahu alaihi
Eh, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To akramakumullah, a ƙarshe wata shawara za a ba wato ɗan uwa matasa masu tasowa, masu shiga wannan harka na yaban annabi da kuma sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in general?
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, shawara ce sai dai in ba wa kanmu, in yi wa juna mu, ko kuma in ce in faɗi abin da yake cikin mu wanda ya kamata mu kiyaye shi. Shine abu na farko, duk abin da za mu yi don zatin Allah, kar mu yi don burge mutane ko don neman suna, kar mu yi don wani, kar wani ya zage mu, ko kuma a'a muna so wani ya yabe mu, yi saboda manzon Allah. Ƙashin dokin tafiyar rayuwar ɗan adam shine gaskiya. Duk wanda ya rayu a manzon Allah To ya kuɓutar da rayuwarsa ne duk wanda ya zama.